Malamin Tala Asada na jihar Sokoto ya ja hankalin gwamnati yadda ake ta kakkashe al'ummar musulmi, kuma gwamnati ta ja bakinta ta yi shiru. Malamin ya ga beken yadda 'yan fashin daji ke ci gaba da cin karensu babu babbaka a jihohin Katsina, Zamfara da kuma jihar ta Sokoto, inda ya ci gaba da jan hankalin gwamnati akan ta kula da al'umma ta jihar Sokoto da kuma sauran jihohin da ake samun wannan matsala ta masu garkuwa da mutane.
Cewa za a biya su kuɗi naira miliyan 5, an kai ta ciniki, an ka faɗo miliyan 2. An ƙara ciniki naira miliyan 2. Kusa abin da ya faru? ‘Yan uwa ne sun ka haɗa naira miliyan 2. Yana da ɗa da ake kira Sahabi. An ka ce, to Sahabi, ga kuɗi, ka ka ansu ubanka. Jama'a, akwai ɗan da bai zuwa ansu uba ne? Ya ce to a haɗa shi da abokin rakiya. Yana da ƙane da ake kira Ibrahim, Ibrahim Daɗi. Don haka Sahabi ɗane na, Ibrahim Daɗi ƙane ne na. Sai sun ka haɗu, sun kaɗo naira miliyan 2, sun kai wurin ‘'yan ta'adda su kai musu kuɗi. Kusa abin da ya faru? Da sun ka zo sun ka ba ‘'yan ta'adda kuɗi, ‘'yan ta'adda sun ka lissafa kuɗi sun cika naira miliyan 2. Kusa abin da sun ka yi? Wa an ka taho amsa? Alhaji Audu, wallahi sai sun ka halbe shi. Don Allah, in wani ya ni wallahi in kana cewa an samu zaman lahiya, in jin kai kamar in ɗaɗa mamari.